Tashar Kundin Shahara.
Allah maji roƙon bawa, mutumin da ambaliyar ruwa ta yi awon gaba da gidansa har ta kashe masa 'ya'ya uku, ya gamu da taimakon Ubangiji. A baya dai a cikin wannan tasha ta Kundin Shahara mun ba ku labarin wannan bawan Allah mai suna Yakubu Usman, wanda ambaliyar ruwa ta yi awon gaba da gidansa a jihar Jigawa da ke Najeriya, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar 'ya'yansa guda uku. To yanzu dai alhamdulillah, don a halin yanzu Allah ya dubi wannan bawa nasa da idon rahama, domin kuwa ya haɗu da wannan bawan Allah mai ɗabi'ar taimakon talakawa, wato Sanata Ɗanladi Sankara. Kafin ku ga irin gagarumin taimakon da Sanata Ɗanladi Sankara ya yi wa wannan bawan Allah, bari mu ɗan yi waiwaye domin mu tuna muku da abin da ya faru da shi Yakubu Usman ɗin a labarin da muka sa muku a baya. Daga bisani kuma sai ku ga irin alkhairin da ya same shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lamari mai cike da ban tausayi wanda kan sa zubar da hawaye. Wannan labari mara daɗi ya faru ne a jihar Jigawa, Najeriya, inda ambaliyar ruwa ta yi awon gaba da wasu yara har ta yi sanadiyar ajalinsu, kuma dukkan yaran mahaifinsu ɗaya ne. Lallai wannan rashi dole ta da hankalin wannan bawan Allah, wato mahaifin nasu. Bari ku ji yadda wannan abin alhini ya faru daga bakin mahaifin yaran mai suna Yakubu Usman, inda yake cewa ba don saboda ƙarfin imani ba, gani yake kamar za a dawo mai da su.
Kullum zan iya yin kuka kamar sau nawa inda zan shigo gidan nan. Sai dai haƙurin ya sa in danne ɗin kawai, amma kullum zan iya yi inda a kansa. Lamarin afkuwar ruwan ne, ambaliya ta ruwa da aka samu a gari. Ruwa wani gurin ma in ka shiga a cikin gari zai iya baka zuwa gindi, gwiwa wani gureren. Daga faruwar ruwan dai abin ya yawaita a garin ko ina da ko ina haka ta kai ta faruwa. To bayan mun fito hakan ta kasance su kuma da yaran su uku suka rasu da safe. Yaran gabaki ɗaya muke ma tare da su, sabida faruwar mun ga abin ya yawaita muna ɗayan sai muka ce to bari mu koma kusa da su duka mu haɗu. To muna ciki, bayan muna ciki mu duka har mu shida kenan. Maza guda huɗu, mata guda biyu. To a cikin matan guda, a mazan guda uku suka rasu duka. Mace guda ɗaya a cikinsu ta fita, ƙanwar yayarsu kenan. Mu ma kuma Ubangiji ya dai kuɓutar da mu muka samu damar fitar. Dukanmu muna ciki, ba wani alama wanda ta nuna ga gini zai faɗo. Ba wannan alamar. Muna ciki, don alamar ta nuna ginin zai faɗo to muna ganin cewar idan Allah bai yi lokacin su ba ne za mu iya kuɓutar da wasu ma. Muna ciki sai ɗaukin jama'a ne suka samu ma muka fito. Dan idan ba ɗaukin jama'ar mu ɗin kanmu muna ganin cewar da lokacin namu ya zo hakan za ta iya faruwa. Sannan sai Allah ya kawo cikin yadda Ubangiji jama'a suka kawo ɗauki aka soma fitar da wanda Allah ya kuɓutar da ita, tana nan ma yanzu tana nan tana yawo. Su kuma Allah ya karɓi kayansa, saboda ba wani wayo ba dabara tunda Allah ya saukar. A ni da gini ya ɗaga ni, maimakon wannan damuwar da nake ta tunani ya za a sami yara, to ba ma na jin komai ni a jikina. Dan an yi fama da ni zuwa asibiti ma ni gani nake ai in naje asibitin to me za a yi min ma. Haka nake ganin cewar wannan bayan Allah da aka fitar to wani ciwo ni zan iya ji. Na cinye kwana 10 ma ni bana jin wani abu a jikina illa kawai ina tafe, ba wai jin daɗin kawai rayuwar nake ba. Haka kuma har zuwa yanzu.
Shekarun yaran nawa?
Shi za a same shi da shekara 9, akwai mai shekara 8 a cikinsu, akwai mai shekara 7. Haka suke.
Wace irin shakuwa kuka yi da su?
A yanka a haifi ɗa a zuciyarka ba a cewa ma shakuwa, saboda daman da ita. Kaga in aka faɗa kawai ma an ɗan kwatanta ne, amma kamar yadda shakuwar take har yanzu gani nake yi yanzu ba dan ƙarfin imani ba za a iya dawo mun da su ne. Ni a yanda nake gani kenan. Duk mutumin da ya bar gida yara ba so suke su gan shi. Idan ka zo a guje za su neme ka. In ka taho ba ka taho musu haka ba. Ɗawainiyarsu daidai gwargwado ana yi, su ma kuma sun san me yi musu. Tunda ko ina suna harkokinsu, ba wai wanda ake goyo ba ne ko wani abu, a'a su ma suna tsarurrukansu. In sun tafi makarantun sun dawo Sai sun tambayi ina ubansu, in ce musu ya dawo ko ban dawo ba, sai an yi wannan zancen dole. Idan na zo da gudu da za su neme ni. Kaga ashe wannan mu'amalar da ni da su ba ƙaruwa za ta yi ba kenan, da Allah ya sa ya musu yawan rai za su san waye ni a gunsu har zuwa yanzu. Saboda daman ka haifi yara kula da su shine za su san waye ubansu. Idan ka zama ba mai kula da su ba ne ba za su damu da kai ba.
Yaya kake ji yanzu da baka tare da su?
To ai a kullum zan iya yin kuka kamar sau nawa in dai zan shigo gidan nan. Sai dai haƙurin ya sa in danne ɗin kawai. Amma kullum zan iya yi in dai a kansu.
Allah sarki. Mun samu wannan labarin daga shafin BBC Hausa. To yanzu dai Sanata Ɗanladi Sankara ya gina wa Yakubu Usman sabon gida bayan kasantuwar wannan ibtila'i da ya faru a wani ƙauye da ke garin Ringim, jihar Jigawa. Bayan faruwar lamarin ne sai Sanata Ɗanladi Abdullahi Sankara Dallatin Ringim da ke wakiltar Jigawa ta Yamma ya samu labari, inda da jin labarin afkuwar lamarin ya ba da umarnin a gina masa sabon gida ginin bulo da bulo domin rage raɗaɗin ƙaddarar da ta same shi. Magidancin ya nuna farin cikinsa sosai bisa wannan abin alkhairi da sanata ya yi masa, sannan ya yi masa addu'a da kuma fatan alkhairi, inda ya ce tabbas babu wasu kalmomin baki da za su iya furta godiya, sai dai fatan Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, tare da addu'ar Allah ya biya masa bukatunsa na duniya da lahira. Hakika wannan tallafi da ya ba wa magidancin ba shine karo na farko da sanata yake baiwa al'ummar yankinsa ba idan wani ibtila'i ya same su. Wannan ne ma yasa jama'ar yankin suke farin ciki da irin ƙaunar da sanata yake nuna musu, kamar yadda suke faɗa. Sannan sun ƙara da cewa wannan abin arziki da Sanata Ɗanladi Sankara ya yi abu ne da ya kamata takwarorinsa 'yan siyasa su dinga koyi da su domin rage wa talakawansu raɗaɗin abin da ya same su. A ƙarshe Sanata Ɗanladi Sankara ya yi addu'a ga ƙasarsa, jiharsa da kuma yankinsa da yake wakilta, wato Jigawa ta Yamma, domin samun zaman lafiya da kuma kariya daga dukkan abin ƙi. To Allah dai ya saka da alkhairi, amin. Rubuta rahoto daga alƙalamin Nazirat Ahmad Garba, Woman Leader Dallatin Ringim Media, Kazaure Emirate. Ku danna subscribe a tashar taku ta Kundin Shahara. Mun gode.